Wai meye bambanci tsakanin hukumar Road Safety da kuma hukumar VIO? Menene bambancin aikinsu? Shin aikinsu ya iri ɗaya ne ko kuma ya bambanta? A yau za mu warware muku wannan zare da abawa dalla-dalla domin ku gane aikin kowanne daga cikinsu. Sunana Barista Bashir, kuma ina yawan yin bidiyoyi domin ilmantar da al'umma akan abin da ya shafi dokokin Najeriya, saboda haka ka yi following ɗina. A yau za mu yi bayani ne kan bambanci tsakanin manyan hukumomin nan guda biyu da muke gani akan titunanmu. Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa, wato Federal Road Safety Corps, da kuma hukumar binciken lafiyar motoci wadda ake kira VIO ko kuma Vehicle Inspection Office. Duk da cewa dukkansu suna aiki ne akan hanya domin tsaronmu, ayyukansu sun sha bamban matuƙa. Bari mu fara da hukumar Road Safety. Babban aikin hukumar Road Safety shine kiyaye lafiyar masu amfani da hanya, ma'ana aikinsu ya fi karkata ne akan direba da kuma yadda yake tuƙi. Waɗannan su ne manyan ayyukansu. Na farko shine kula da zirga-zirga, suna tabbatar da cewa ababen hawa suna tafiya a kan ƙa'ida don gudun cunkoso da kuma haɗari. Kama masu laifi, suna kama direbobi da ke gudu fiye da kima, masu amfani da waya yayin tuƙi, waɗanda ba sa sa belt, wato seat belt, ko kuma masu tuƙin ganganci. Na uku shine binciken lasisi da takardun mota, suna da haƙƙin tsayar da kai su duba ko kana da lasisin tuƙi na gaskiya ko na bogi ne da sauran takardu da suka shafi wannan ɓangare. Sannan na huɗu, ayyukan ceto, idan haɗari ya faru su ne kan gaba wajen kai ɗaukin gaggawa da ceto waɗanda suka jikkata. Na biyar, ilmantarwa, suna wayar da kan al'umma game da dokokin tuƙi da kuma muhimmancin kiyayewa yayin tuƙi. A taƙaice, Road Safety sun fi damuwa da halayyan direba akan hanya, kuma su hukuma ce ta gwamnatin tarayya. Yanzu kuma bari mu koma ɓangaren hukumar VIO, wato hukumar da take binciken lafiyar motoci. Kamar yadda sunan ya bayyana, wato Vehicle Inspection Office ko kuma hukuma masu tantance lafiyar mota, aikinsu ya fi karkata ne akan mota ita kanta ba direban ba. Ga manyan ayyukansu kamar haka: Na farko, binciken lafiyar mota, su ne ke duba ko motarka tana da cikakken lafiya ko yanayin da za ta iya hawa kan titi. Na biyu, duba na'urori, suna duba irin su birki, fitilun mota, tayoyi da kuma irin wipers, wato abin goge mirror, da sauran sassan mota don tabbatar da cewa suna aiki yadda ya kamata. Ba da takardar shaidar lafiyar mota na biyu, wato road worthiness certificate, bayan sun bincika motarka sun gamsu, su ne ke ba da wannan takarda, idan baka da ita laifi ne. Na gaba shine kula da hayaƙi, suna duba ko motarka tana fitar da hayaƙi mai guba da yadda yake ko iya yadda doka ta tanadar. A taƙaice dai, VIO sun fi damuwa da yanayin mota, kuma su hukumomi ne na gwamnatin jiha ba na tarayya ba. To, ga bambancinsu a sauƙaƙe. Road Safety ko Federal Road Safety Corps suna kula da kai ne kai, wato direba mai tuƙi, da yadda kake tuƙin. Tambayar su ita ce, shin kana bin dokar tuƙi? VIO kuma suna kula da motarka. Tambayar su ita ce, shin motarka tana da lafiya da za ta iya hawa kan titi? Misali, idan kana gudu sosai, masu kana gudu na wuce misali akan hanya, Road Safety za su kama ka. Amma idan fitilanka ne ko birkin motanka ne baya aiki, to aikin VIO ne su kama ka. Yanzu na tabbatar kun fahimci bambancin da yake tsakanin waɗannan hukumomi guda biyu. Saboda haka idan za ka iya bani wani labari da ya taɓa faruwa tsakaninka da kai da waɗannan hukumomi, ka sanya mu a comment section. Idan kuma kuna da wasu tambayoyi game da wasu hukumomi, nan ma ku samu a comment section. Sunana Barista Bashir, sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Na gode.